Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 16. Tana son ta canza kalmar magagin bacci suna idan za ta kira abin da take a duk lokacin da bacci ya fara ɗaukar ta kuma aka yi mata magana. Dan a saninta magagin bacci na yara ne ƙanana, sai dai bata san yadda za ta fassara shi da wata kalmar ba. Dan dai yadda za ta kai ga yi wa mutum bayani, magagin baccin dai zai kira abin da take siffantawa. Ta san shi kuma ta san tana yi tun bata kai haka ba. Dan akwai ranar ma da wani ciwon ciki ya tunnuƙe gogo cikin dare, tun an tajiye tana gida bata yi aure ba. Haka aka tashi aka yi cuku-cukun ɗaukar gogo aka fita da ita zuwa asibiti. Amma ko kaɗan bata san wai da ita aka sauka da gogon har ƙasa ba. Dan du a cikin baccin da take yi ne. Da ta tashi a yau ta tana cewa ta yi ta jira jiya ba tare da ta ji shi ba har bacci ya ɗauke ta kuma bata kawo komai a ranta ba. Illa tunanin cewa ta saka kanta wani tunani da har take tunanin cewa a cikin tarin al'amuran rayuwarsa kaf ba za a samu abin da zai take wannan alƙawarin da ya mata ba. Ta ga wata ta sosai na ƙoƙarin yarda da tunanin cewa kamar yadda ta zuciya ta ɗaukaki wannan lokacin da ya faɗa, haka shi ma zai kiyaye shi. Da na tarin abubuwan da suka fita muhimmanci za su sa ya manta ma da abin da ya faɗa. Da haka ko da ta tashi da safen, sai kawai ta mai da hankalinta wajen yin dukkanin wasu aikace-aikacenta ba tare da tunanin komai ba. Ɗawainiya take ta yi da Ukti, don yau da ta tashi hannun nata ya ƙara kumbura sosai saboda tsamin da ya yi, sannan tana ta ƙorafin ciwo ma. Wani abu da ya ƙara ɓata ran gwaggo kenan take ta faɗan cewa ai sai yanzu ma ta san lamarin babba ne, da dole ma sai an ɗau mataki a kai. Kuma wajen ƙarfe 8 sai ga Anta Hajar ta shigo tare da Hajiya Umma da zumma za su duba Uktin. Sai dai Anta Hajar ɗin bata ko damu da yadda hannun Uktin yayi ba, ta shiga bayanin cewa ai Uktin ce da laifi, dan da ita ta fara marin Na'ima da duk komai bai faru ba. Za ta ce ma kusan faɗin faɗi suka yi da gwaggo, don gwaggo na rufe baki za ta maida ta magana ita ma, har sai da Hajiya Umma ta tsawatar mata. Wani abu da ya jagula ranta da ma tunaninta kenan, jin maganganun da Anta Hajar ɗin ke faɗa. Wasu abubuwa da yawa da bata bari sun dame ta ba suka taso a cikin ranta. Tarin wasu tunane-tunanen cewa da rayuwa ta yi musu alfarmar kasancewa da iyayensu cikin kwanciyar hankali kamar mutane da dama da take gani, da ba za ta taɓa sanin wannan abin da take ji a kirjinta ba. Wannan abin da ta san shi tun da daɗewa, tun daga ranar da ta yi wa mahaifiyarta kallo na ƙarshe a duniya da kuma ranar da ta yi wa Gogo kallo na farko a rayuwarta. Yana tare da ita a kullum kuma ko da yaushe, kuma tsawon shekaru da daɗewar lokaci bai rage nauyinsa ko kaɗan a cikin zuciyarta ba. Dusan da ya motsa tana jin kamar a sannan ne ya dira a cikin zuciyarta da tarin lissafin abubuwan da za su iya kasancewa. Gogo tana matuƙar son su, ta san wannan kamar bayan hannunta. Amma duk ranar da ta kalle ta, ta yi lissafin ƙaddarar da za ta iya zuwa ta ɗauke ta, sai ta kasa gano musu wani ƙwaƙƙwaran matsuguni ita da ‘yar uwarta. Don duk da suka kai ga zama kamar ‘yan gidan, ta san abubuwa da yawa suna samu ne saboda gogon kawai. Amma duk ranar da aka ce babu ranta, to tabbas ko sun samu wani wajen zama a tsakanin gidajen su kawu, dole rayuwa ta ɗanɗana musu wata kuɗa da ba su santa ba. Don ko a yanzu da ran gwaggon ba ko ina suke iya zuwa su kwana ba. Matar kawu babban mace ce da ba ta son a raɓe ta da ‘ya'yanta sam. Wannan shine sanadin da ya sa ma duk yadda suke shiri da Farida, ba kasafai ta cika son zuwa gidan ba. Don idan zaka je ɗin, sai ka ga rashin jin daɗi a fuskarta. Gidan kawu Rabi'u kuwa waje ne da babu ma inda za su zauna. Don duk da yana da ɗan girma, amma ɗakuna biyu ne kacal. Kasancewar dama a baya ɓangaren mai gidan ne Alhaji Ɗan Isa, ba wai gida ne guda ba. Ko kwanaki sai da aka yanki wani waje a harabar, aka yi wasu Awal da suka fara girma ɗaki, suka fito daga wani ɗan ƙaramin ɗakinsa a ciki, shi kuma suka maida shi sto. Kawun Abuja kuwa shi babu ma shi kwata-kwata a lissafin. Dan matarsa ma ba wani shiri sosai tsakaninta da Gogo. Ta ko ina ba za ta ce za ta karɓe su ba har su biyu dangin Karoro. Ko Ukti da tana ƙarama da ta sha nacin son zuwa Abujan nan, amma tun wata rana da aka ɗauke su sau ɗaya ita da Fatiman kawu Rabi'u suka je ba su ƙara marmarin komawa ba. Abin da ta fahimta shine yanayin rayuwarsu ne ma kwata-kwata ba iri ɗaya ba ne da nasu. Kawu Suleiman ne ma kaɗai za ta kalla ta ce zai iya ɗaukar su tunda matarsa Antu Walida tana da matuƙar kirki kuma tana son su. To amma ko a hankalce ta san su biyun sun yi girma sosai a ce su je suna jera kafaɗa da matarsa da ta san da kaɗan ta girme mata. Babu kuma lissafin Anta Hajiye da ba zai yiwu su je su tare wa mijinta a gida ba. Da haka ta san dole dai lissafi guda ɗaya ne a ce su ci gaba da zama a ɗakin Gogo har zuwa abin da lokaci zai yi. Idan ku haka ta faru, to.
To kamar a ɗauko akuya ne a barbaɗe ta da gishiri a jefa ta a kogon kura, don ta tabbata su Anty Hajar ba za su taɓa bari su zauna lafiya ba. Wataƙila ma sai sun ƙulla musu sharrin da kowa zai dinga ganin baƙinsu, tunda babu idon gwaggon da zai kare su, ko da ba ta yi magana ba. Shi ya sa gaba ɗaya tunaninta ya dagule, ƙwaƙwalwarta da ma hankalinta suka shiga lissafin wataƙila lokaci yayi da za su nemi mahaifinsu, tunda sun girma. An kai gejin da a yanzu ba lallai ne abubuwan da aka yi ƙoƙarin kare su daga gare shi su yi tasiri a kansu ba. Kawai suna buƙatar wannan kariya ne da kuma inuwa da matsayin uba da yake amsa a kansu take ɗauke da shi. Ta yi wannan tunanin kafin wani gefe na ƙwaƙwalwarta kuma ya karanto mata cewa anya kuwa tunanin da ta yi daidai ne. Ya dace su nemi mutumin da tsawon shekaru 16 bai taɓa tunanin ko sau ɗaya ya waiwaye su ba? Ko sau ɗaya bai taɓa tuna cewa yana da wasu da ake kira ‘ya'ya a duniya ba? Tas! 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 Idanunta ya hasko mata ranar da ya ɗauke mahaifiyarta da wani irin mari har sau uku a gabanta. Tana tuna wannan ranar tar har yanzu a idanunta. Yadda mahaifiyarta ta durƙushe a gabansa tana kuka yayin da ya juyo ya kalle ta da jajayen idanunsa. Bar nan wajen don kaza kazanki. Ta tuna abin da ya ce kafin ya yi da guntuwar taba da ke bakinsa. Dan bata tafin ba, tsayawa ta tana kallon sa ƙir da gashinta da ya buzu-buzu a lokacin. Tunda ya shigo ne ya tara mahaifiyarta ta tana mata tsifa. Kuma daga ta tambaye shi ba a san kwanaki biyun da ya shafe bai kwana a gida ba, wannan marin ya biyo baya. Marin da ba shi ne na farko ba, ba shi ne na ƙarshe ba. Dan a ranar da Rabi'a ta rasu, Sadiq kalla sai da ya daki gawarta ba tare da ya san an zare ranta ba. Da haka tarin waɗannan tunanukan suka haɗu suka ci gwalgwala ranta gaba ɗaya, ta yadda lokacin da wayarta ta yi ƙara tana sharar ɗakin bayan Ukti ta shiga wanka. Da ta ɗauko ta ga sunan Dr. Aliyu da ya kamata a ce ta ji wannan abin duk lokacin da ta ga kiransa ko ya mata magana, sai ba abin da ya motsa a cikin ƙirjinta. Dan an ce wai sawun giwa ya take na raƙumi. Ta samu bakin gado kawai ta zauna sannan ta ɗauki kiran. Ta ɗauki kiran da a ciki ya ce mata wai ya kira ta jiya ta fara bacci. Abin da ya nemi rikita ta kenan ta kashe kiran don tabbatarwa. Don in har da gaske ya kira ta, kuma har ta ɗauka tana bacci, to shi kenan ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Ta san ta riga ta gama kunyata kanta a wajen mutum na ƙarshe irin Aliyu da ba za ta so ta ji kunya a gabansa ba. Dan duk abin da ya ce ta yi ma ko ta faɗa ba za ta Musa ba, don ba ta da wata hujja. Ilai kuwa sai ga da kiran nan ɓaro-ɓaro akan wayar yana kallonta tana kallonsa. A lokaci guda wani abu kamar takaici da kuma kunya suka baibaye ta gaba ɗaya. Kuma kafin ta gama ma sanin me za ta yi, wayar ta sake shiga ringin a hannunta. Ta sake kallon namba. Shi ne ya sake kira. Hannunta ya ɗauki ɗumi a lokaci guda, ta ma rasa me za ta yi, sai kawai ta ɗauka ta kara a kunnenta. Ina kika je? Wannan muryar tasa ta shiga kunnenta a lokaci guda. Ba shiri ta haɗiye wani abu a maƙogwaronta sannan ta ce na'am. Kin ce min kina zuwa. Ina kika je? Sai ta girgiza kanta. Ba ko ina. Na duba call log ɗina ne. Baki san na kira ki ba? Ta sake girgiza kanta. Ban sani ba. Ban san ka kira ni ba. I'm sorry idan na faɗi wani abu ba daidai ba. Safina, ya katse ta. You were so sleepy. Amma baki faɗi wani abu ba daidai ba. Sai ta kama ɗaga kanta kamar yana ganinta. A cikin ranta tana gode wa Allah kafin ta ji ya ce kawai dai kin ce za ki gaya min wani abu ne. Wani abu? Eh, na ce zan gaya miki dalilin da yasa baki ji ni ba. Kika ce ke ma akwai abin da za ki gaya min. Sai ta sake gyaɗa kanta tana jinjina magana. Najashi, yaron da yake min aiki a gidana ne ya accident. Shi ne aka kira ni na je muka kai shi asibiti. Sai da ta gyaɗa kai sannan ta tana baya kallonta. Don haka ta ce Allah ya sawaƙe ya ba shi lafiya. Amin. I'm sorry, shi yasa na kira ki late. Ba komai, Allah ya ba shi lafiya. Wannan karan bai amsa ba, sai ya yi shiru kaɗan sannan ya ce za mu iya ci gaba da magana? Ko akwai abin da kike yi? Ta kalli tsintsiyar hannunta sannan ta girgiza kai. Eh, ba abin da nake yi. Ok, ina fatan baki manta abin da na yi alkawarin gaya miki ba. Sai ta manta damuwar da take ciki, ta gyaɗa kanta sannan ta amsa. Kuma a hankali yadda muryarsa ta fara fitowa kamar yana kishingiɗe, ya sa ta saki tsintsiyar hannunta. Ta matsa kan gadon sosai ta tankwashe dukkanin kafafunta tana sauraron yadda muryar tasa take bata labarin yadda za ta yi waɗannan abubuwan da ya kawo mata daki-daki. Kamar yadda ya alkawari har da misalan yadda shi ma suka amfane shi. Yana yi yana bayanin tare da tambayar idan ta gane. Sai take jin kamar ma ba a waya ba ne, kamar yana tsaye ne a gabanta a asibitin nan yana faɗo mata abubuwan da take rubutawa. Bambancin kawai a can za ta ɗago ta kalle shi, Ta kalli yadda yake kallonta tare da jiran ta ƙarasa rubutun don ya ci gaba, ko kuma idan yana bayani yana attending patients. Wani lokacin ma idan ya buɗe ciwo ko stitches zai ce ta zo ta kalla don ta tabbatar da abin da yake gaya mata ɗin. Tana tana yadda take jin sa tsaye a kusa da ita, hannunsa riƙe da robar ruwan da baya taɓa fashin riƙowa. Kuma ko da Ukti ta fito daga wankan, iya Nana da ta shigo ɗakin duba ta ne ta taya ta ta saka riga sannan suka fita. So ɗaya iya Nana ta yi mata magana da ta amsa, shikenan bata ƙara ba, ganin tana waya. Na gode sosai da sosai, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ta yi masa godiya bayan alkawarin da ta yi na cewar za ta yi amfani da kayan. Zan yi tafiya gobe. Ba zato ta ji ya faɗa hakan bayan godiya da ta yi. Kuma a yadda ta ji magana, a yadda kai tsaye ta ji ya faɗi haka, sai kuma kawai ta samu bakinta da tambayar tafiya. Shi ma ya amsa kai tsaye. Eh, zan je Lagos gobe. Akwai wani surgery da zan je yi a can ne. Ta ɗan yi shiru kafin ta ce Allah ya taimaka, Allah ya sa a yi a sa'a. Ta ji wani abu kamar guntun murmushi kafin ya ce amin. Kin yi addu'a sosai. Bata ce komai ba, hannunta na wasa da ƙarshen rigarta ne kawai. Sai ta ji ya kira sunanta a hankali sosai. Safina. Na'am, ita ma ta amsa a hankali. Zan iya kiran ki gobe? Sai da ta sake haɗiye wani abu a maƙogwaronta sannan ta ce Allah ya kai mu. Amin, sai ki bani labarin da kika faɗa jiya. Ta girgiza kanta. Ban san na faɗa hakan. Kar ki damu, ya katse zancen tun kafin ta yi nisa. Ni na san abin da zan tambaye ki ki gaya min kin ji. Sai kawai ta gyaɗa kanta ba tare da ta ce komai ba. Sai na je ki a Lagos insha Allah, ya faɗi kafin kiran ya kashe a kunnenta. Wallahi Safina, tunda kika tafi wajen nan ya zama wani iri, babu daɗi ko kaɗan. An kawo wasu nurses guda uku mata daga wani asibiti, amma wallahi yadda kika san aikin ya fita akan kowa. Babu wannan zeal ɗin da nishaɗin da muka fara da shi. Safina tana murmushi take sauraron Nabila da suke waya tare. Akan cinya ta kwana abincin da take ci ne wanda a yanzu jujjuya cokalin kawai take yi a ciki. Karfe 10:30 na safiya ne a lokacin. Daga ita sai Gogo da ke can toilet tana wanka. Dan ɗazu da sassafe an tajiye ta zo suka tafi asibiti ita da Ukti da kuma yaya Muktar ɗan gidan Kawu Babba. Kawu Babban ne ya aiko shi da kansa ya ce a zo a ɗauki Uktan a tafi da ita asibiti. Dan jiya Gogo ta kira shi da kanta ta sake labarta masa yadda hannun nata yi da kuma korafin abin da Anta Hajar ta yi mata, wanda ya ce za a ɗauki mataki. Ta ci gaba da juya abincin nata tana murmushi. Nabila, ta yaya wajen aiki zai daina yin daɗi dan bana nan? Shekarar ki guda fa a asibitin. Ni kuma 'yan satuttuka kawai muka yi tare. Sai wajen da kika saba da shi ya daina miki daɗi dan kawai ni bana nan? Nabila ta tauna wani abu da take ci a bakinta kafin ta ce ba za ki gane ba ne. Banda aikin babu abin da ake yi ne. Ga waɗannan da suka zo ba mutunci ne da su ba, babu mai ko ɗan taya ne. Sai ta yi murmushi. Kawai haka zaki ce babu ni ɗin da nake taya ki aiki. Allah ya kai miki yi aure ki samu ciki, za ki gane abin da nake nufi. Wannan situation ɗin ba daɗi ko kaɗan. Har addu'a nake Allah ya sa ba rashin mutuncin da na dinga yi wa wasu wajen awo kafin na yi aure ba ne ya kama ni. Ko kuma wata shegiyar ce a cikinsu ta mun baki. Ba shiri Safina ta yi dariya da bata shirya ba. Tana jin kewar Nabila na ƙara kama ta. Dan ƙarya ne a ce kuna tare bata sa ka dariya ba. Gashi yanzu aikin ma sai ka dage ka gama a ce ka sake. Don waɗannan likitocin guda biyu su suka fi handling ɗin komai. Duk ranar da Dr. Aliyu ya shigo ya dinga soke abubuwa kenan, yana ƙaro wasu yana sake wasu. Kawai sai ta sami bakinta da tambayar ba kullum yake shigowa ba yanzu? Gaskiya ba kullum ba, yanzu ma bayan an ce wai yayi tafiya? Lagos, Lagos ya ce zai je. Ta faɗa hakan a cikin ranta, tana jawa bakinta linzami don kar ya subuce. Wai Safina, ba wani abu a tsakaninki da Dr. Aliyu nan kuwa? Tambayar da Nabila ta yi mata ta sa ta tantamar ko dai a fili ta faɗi maganan ne. Me kika gani? A hankali muryarta ta tambaya. Ni fa ta ranar da ya kira yana tambaya ta gidanku kawai kallon ku nake. To kuma yanzu tunda ba kya zuwa shi ma ba kullum yake shigowa ba. Sannan ya ki karɓa assistant har yanzu. Shi kaɗai yake aikinsa. Sai dai idan ya gama prescribing ɗin komai ya aje a wajen sunan Sale ya yi tafiyarsa. Kawai sai ta ci gaba da murmushi tana wasa da cokalin hannunta. Baki bani amsa ba fa. Muryar Nabila ta tunatar da ita. Sai ta yi saurin girgiza kanta. Wallahi ba komai. Kawai kin san yana tunanin kamar an samu mistake ɗin ne saboda wannan aikin da ya bani. Zan iya yarda da ke, tunda na san ko maza a asibitin nan wannan mutumin ba kula su yake ba, balle mata. Amma duk da haka zuwansa gidanku yana ɗaure min kai. Nabila ta sake faɗi tana ci gaba da wasu bayanan. Wasu bayanan da bata ji ba.
Dan a lokaci guda tunaninta ya tafi lissafin mai Nabila za ta ce idan ta ji cewa a cikin waɗannan kwanakin kullum sai sun yi magana. Musamman ma jiya, yadda suka daɗe a waya yana mata waɗannan bayanan da idan bai yi ba ma babu wani abu da hakan zai haifar, da kuma sanda ya ce ni na san abin da zan tambaye ki, ki gaya min kin ji. Yadda amma muryarsa ya fito a wannan lokacin, da yadda ya ɗan ja kalmar kin ji ɗin da nisa kaɗan, Allah ya sani bata san me ta ji ba a lokacin. Shi yasa kawai ta gyaɗa kanta ba tare da ta ce komai ba. Kuma tun daga wancan lokacin take ta juya magana a ranta tana tunanin me zai tambaye ta. Me zai ce? Abu ne da take da amsar da za ta iya bayarwa ko kuwa? Ko ma meye dai ta san ita ta jawo kanta tunda ba matse ta ya ce ta faɗa ba. Da suka gama waya da Nabila sai ta kalli lokaci. Ƙarfe 10 da 'yan mintuna. Ba ta sani ba idan tafiyar da ya ce zai yi da wuri ne. Ta san dai koma menene idan ma ya tafi dole yana hanya a yanzu. Tunda bata san takamaiman adadin tafiyar zuwa Legas ba, amma dai ta san da nisa. A cikin idanunta ta hango yadda ta san tasha. Lokacin da kawu Suleiman yana sabis idan zai koma can garin da yake sai su kai shi tasha da safe kafin a wuce da su makaranta. A haka take ganin wajen cike da hayaniyar mutane ana ta faman lodin kaya da mutanen. Haka za a ɗora mutane a mammatse su a cikin mota a ɗauki hanya. Ita duk da ba mai tafiye-tafiye ba ce, amma tana tsoron tafiya a ranta. Musamman idan ta ji ma an ce an yi hatsari, sai abin ya ta damunta. Ta yi ta tunaninsa tana sakewa. Sai ta ji aƙalla tana son ta san idan yana hanya ko ma bai tafi ba. Wata ƙwaƙwalwa ta gaya mata ya dace ko Allah ya kiyaye hanya ta yi masa tunda har ya gaya mata. Wataƙila sai ta ji idan ya tafi ko kuwa. Sai kuma ta tsaya tunani, idan ta yi hakan abin ba zai nuna wani iri ba? Ba zai yi kamar tana ƙoƙarin cusa kai ba? Sai ta tsaya tunani tana tauna farcen ƙaramin yatsanta, wani abu da take yawan yi idan tana tunanin yadda za ta yi. Kuma a haka ne sai kawai sallama Farida ta ji a saman kanta. Ta juya da murmushi tana kallonta tana shigowa. Dama kina tafe? Shine biki biyo yaya Muktar ba? Ki bari kawai, wallahi ina ta ce masa ya jira ni ya jira ni. Amma kafin na fito daga wanka Umma ta ce min ya wuce. Yanzu ana fef kika tau? Ta tambaya lokacin da ta ƙaraso kan kujerar da take kai ta zauna. A'a, Allah ne ya taimake ni, yaya Tahir yana nan. Da zai fito sai na ce ya sauke ni kawai. Yana ƙasa ma ya ce zai shigo ya gaida gogo. Tahir. Sunan ya ɗan da kisafi na kaɗan. Tahir wani ɗan uwansa Farida ne, ɗan ƙanwar mamansa da kusan ya taso a gidan nasu. Ita dai idan za ta ce akwai namiji a duniya da ya taɓa shiga zuciyarta tun lokacin yarintarta to Tahir ne. Tun lokacin da tana matakin sakandare aji 5 SS2 da ta taɓa zuwa gidan kawu babban ta kwana 2. Lokacin shi kuma yana kan ganiyar samartakarsa shi da Siyaya Muktar da Haruna. Kuma duk da su ma suna taɓa gayinsu ne a lokacin, amma gayin Tahir da tsaftarsa waje daban suka samu suka zauna a zuciyarta a sannan. Kuma da aka yi sa'a shi mutum ne mai yawan fara'a da son kula mutane. Sai raharsa da tsokanarsa suka sake samun wajen zama a zuciyarta, tunda kuma yana iyaka ƙoƙarinsa wajen kula ta. Kafin ta ƙare kwanakinta a gidan kuwa, sai suka yi wani irin sabo sosai, ta yadda har abinci a falon gidan yake ci kusa da ita suna hira. Ita kuma jaririyar zuciyarta da ƙwaƙwalwarta suka dinga afkata a cikin tunaninsa daban-daban, kamar dai irin yara da yawa a shekarunta. Dan har sunansa take rubuta tare da nata a bayan littafin makarantarta. Haka kurum a lokaci guda kuma bayan wani zuwanta sai ta ga ya ɗauke mata gaba ɗaya ya daina ko nuna ya maganta a waje. Har yau bata san me yasa ba. Dan tun tana lissafi da tunani har ta zo ta daina, ita ma ta manta da shi. Dan da a lokacin an samu Umar ma da ke nacin jele a kanta. Kamar su yaya Muktar ɗin shi ma ya yi aure har da 'yar yarinya. Kuma tun lokacin ita ba za ta ce ta gan shi ba ma sau 5. Dan da ba wani zuwa gidan kawo babban take yi ba. Sai kwanan nan a ranar sallah da kawun Abuja ya bata takardar aikin nan da ya zo ɗaukan su Umman da Farida, kasancewar su yaya Muktar ɗin sun tafi tare da matansu. Sai yake ta mata magana don ta rako su har waje. Ya ce ta bashi lambar ta ma, amma tana sane ta basar ta nuna kamar bata ji ba, tunda da mutane da yawa a wajen ana ta sallama. Don haka yanzu da Faridan ke cewa zai shigo ciki sai da abin ya ɗan dake ta kaɗan. A'a, wa nake gani haka? Wata sabon gani. Yau Tahir ne a ɗaki na? Cewar Gogo da bayan ta gama shirya a cikin ɗaki ta fito ta tarar da Umar ɗin zaune a ƙasan kafet ɗin falonta. Wallahi Gogo, na zo neman afuwa. A yi haƙuri dai a yafe min. Ni mai laifi ne na sani ba sai an faɗa ba. Ya faɗa cikin raharsa daga cikin ɗakin da Safina ke jiyo shi. Dan Farida na tafiya shigo da shi ta tashi ta shige ɗakin. Ai gaskiya Gogo kakki yadda, wallahi babu abin da zai faɗa miki da zai wanke kansa. Ta jiyo Farida tana faɗi cikin dariya. Wallahi in biki shiru ba zan saba miki Farida. Ai gaskiya ɗaya ce ba mai canza ta. Yaushe rabon da in saka ka a ido na ni kam.
Ta jiyo gugun tana sake faɗa. Kuma bayan gaisuwa sai suka taɓa ‘yar hira kaɗan. Sai da ta ji yana zai tafi sannan ta yafa mayafinta ta fito ta gaishe shi. Ya amsa da fara'a kuwa kamar wanda aka yi wata bishara.
To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan sai mun haɗu a kashi na gaba. Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har kullum, Abokiyar Hira.